نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله تعالى من شرور
Ɗaya.
Ɗaya shekara ta 2022 miladiya. Wannan shi ne majalisi na farko cikin majalis da za mu kula insha Allah subhanahu wa ta'ala a wannan masallaci mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da shekara yake gabata daga wannan masallaci mai albarka da Khalid ibn Walid radiyallahu anhu, daga wannan masallaci da yake bakin ruwa, Kaduna. Yadda aka saba da shekara muna karanta muna tafsirin Qur'ani a wannan masallaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala karatun zamu yi daga yau majalisi na farko har zuwa majalisi na ƙarshe da za mu, Allah ya ba mu ikon faɗin daidai kuma ya sa duk abin da za mu faɗa mu faɗa don neman yardarsa da ƙoƙarin isar da saƙonsa da bayyana abin da yake yi. Muna fata rahama da natsuwa da take sauka a wurin da ake karanta Qur'ani kuma ake fassara sa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa a wannan majalisi da farko har ƙarshe, kuma ya sa ya muna cikin wanda za mu samu natsuwa da kuma wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai ambace su a can gurin mala'iku maɗaukaka da suke gurinsa.
Amin.
Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata mun tsaya cikin suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida ƙarshen aya ta 32 ko? Kuma za mu tashi aya ta 34 daidai aka sauran su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين تابوا من إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم أو ينفوا من الأرض. ذلك خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله. Kaɗai sakamakon da za a yi ga waɗanda suke yaƙar Allah kuma suke yaƙar manzon Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam. Suna yaƙar Allah da manzansa ta hanyar fito na fito da umarnin Allah da kuma fito na fito da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne yaƙar Allah. Domin Allah mutum zai iya yaƙar sa ba irin yaƙi na makami. Wani wanda ya tawaye, ya yi burus, ya yi kunnen ƙashi ga umarnin Allah a fili, wanda kamar ya yaƙi Allah ne kuma ya yaƙi manzon sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce ga sakamakon su. Wa yas'auna fil ardi fasada, kuma da suke ƙoƙari a ban ƙasa wajen yaɗa barna, to sakamakon su an yuqattalu, ko dai a karkashe su, ba kisa ne ba, a kattala ala wazni fa'al, a karkashe su inda aka same su, aw yusallabu, ko kuma a tsire su, a gicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da ƙafafuwansu da saɓani. Saɓani shine a yanke hannun dama da ƙafar hagu, ko kuma ƙafar hagu da hannun dama. Aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga ƙasa. Allah ce zalika lahum khizyun fi dunya, wannan abu da za a musu wulaƙanci ne da tozarta a duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma bayan tozarci na duniya, lallai a lahira suna da azaba mai girma. Wanda shi ne sakamakon wanda suke wannan aiki da ta'addanci. Ibn Jarir al-Tabari da Abu Dawud da Imam Nasa'i sun rawaito ruwayoyi daga Ibn Abbas suna cewa wannan ayar ta sauka ne game da mushrikai ko kuma wasu mutane cikin ahlul kitab da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alƙawari da su, suka warware alƙawari. Amma kamar yadda Ibn Kathir yake cewa abin da yafi game da ayar, ayar ta ƙunshi dukkan wani wanda ya yi aiki irin wannan aiki. Kuma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Aka duba faɗin lafazin, ko da akwai abin da ya faru aka saukar da aya, to hukuncin aya baya takaita kan wannan sababin shi kaɗai. Ina ba ta gane. Sai dai Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito hadisi wanda yake da alaƙa da wannan aya. Har wasu ke ganin wannan shi ya kawo saukar da wannan aya. An samu wasu mutane daga kabilar Uraina da Bukal da suka zo garin Madina suka ce su musulunta. Bayan sun musulunta, sai yanayin garin Madina bai dace da jikinsu, saboda ba su saba da yanayin garin Madina ba, sai suka dinga rashin lafiya. Sai suka kai wa manzo Allah kuka cewa kullum cikin zazzaɓi suke. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su fita su je su samu ainihin raƙuma na Baitul Mali, su zauna a cikin su inda ake kiwon su, a dinga ba su nonon raƙuma da kuma fitsarin raƙuma. Insha Allah wannan zai zama musu magani. Saboda sai da suka zauna a cikin wannan raƙuma, ana tatsan nono tana ba su, kuma ana ba su ainihin fitsarin raƙuma. Har suka warke, jikinsu ya murmure, suka dawo yadda jikinsu yake da ƙarfinsu. Ko sai suka kashe mai kiwo. Aka ce har ma sai suka fasa mai idanuwa, suka sa kaya a idanuwansa, suka kora raƙuman gaba ɗaya suka tafi. Sai manzo Allah ya aika cewa a kama su. Da aka kama su, sai manzo Allah ya ba da umarni aka yanke hannayensu da ƙafafuwansu da saɓani, su ma kamar yadda suka kwaɓe su ma aka kwaɓe su, kuma aka zubar da su a cikin rana suna neman agajin a kawo musu ruwa, aka kawo su ruwa suka mutu. Sai Allah ya saukar da wannan ayar: inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu wa yusallabu wa tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf. Bisa jumhur na malamai suka tafi cewa wannan ayar ta shafi dukkan wani maɓarnaci a ban ƙasa. Dan ya ce wa yas'una fil ardi fasadan, bisa malaman tafsiri gaba ɗayan su suka ce wannan ayar ta shafi ɗan fashi da makami. Za su ɗauki makami a cikin gari ko a wajen gari, suna tsorata mutane, suna ƙwatar kuɗi da ƙarfi, su kashe na kashewa, su ƙwace da ƙwace. Wannan su ne wannan ayar take magana a kansu, ‘yan ta'adda, ko ka ce ‘yan fashi, ko ka ce ‘yan kidnapping. Wannan ayar tana magana yadda za a yi kama su.
Saboda haka su irin wayannan in an kama su, to hukuncinsu ba a hannun waliyul maqtul yake ba. Ma'anar waliyul maqtul shine dan uwan wanda aka kashe. Su hukuncinsu yana hannun shugaba ne.
In an kama su ba a sauraron ƴan uwan wanda aka kashe a ce kun yafe ko ba ku yafe ba, su ba a yafe musu. Yasa shugaba shine yake da nauyin ya ga ya kamo irin waɗannan kuma ya hukunta su gwargwadon abin da Allah ya ce. Ko da ko ɗan uwan wanda aka kashe ya ce shi ya yafe, ba za a saurare shi ba. Inda ake neman ra'ayin ɗan uwan wanda aka kashe shine kisa na rigima tsakanin mutum da mutum. Ina fatan gane. Da wani da wani suna rigima ko suna gaba, suka yi faɗa, wani kashe wani, to wannan haƙƙin ginin yana ainihin haƙƙi ne na ƴan uwan wanda aka kashe. Amma wayannan da suke barna a ban ƙasa suna tsorata mutane, to su wannan haƙƙin kama su a kashe su haƙƙi ne na shugaba, ba a musu afuwa kuma. In dai an kama su ba tare da sun tuba ba magana afuwa. So game da wannan hukunci an kawo hukunce-hukuncen guda huɗu. An ce ko dai a kashe su, ko kuma a tsire su, ko kuma a yanke hannayensu da ƙafafuwansu, ko kuma a kore su a ban ƙasa. Ya kawo shi da au an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. To malamai suna da maganganu guda biyu game da wannan ayar ko wannan hukunci. Magana ta farko ita ce maganar da aka rawaito Imam Malik da almajiransu suka tafi, kuma shine ma'anar maganar Sa'id bin Musayyab da Mujahid da Ata da Al-Hasan, suka ce wannan hukunce-hukuncen an ba shugaba zaɓi ne. An gane ko? Idan ka kamo 'yan fashi da makami ko 'yan kidnapping, so shugaba yana da zaɓi. In ya ga dama ya kashe su, in ya ga dama kuma ya rataye su bayan ya kashe su ɗin, ya gicciye su, kowa ya zo ya gansu, su yi kwana da kwanaki a gicciye. In ya ga dama kuma ya yanke musu hannu da ƙafa ya rabu da su. In ya ga dama kuma ya kore su. To amma akwai saɓani game da me ake nufin da ya kore su, aw yunfaw min al-ard. Me ma'anar kora? Wasu ka ce kora shine a kore su su bar garin su. A kora mutum, kamar mutum yana nan Najeriya sai a ce to yanzu an kore shi a Najeriya, ya koma Niger ko ya koma Kwatano. Ina fata an gane. Amma su malamai suka ce to ai mabarnaci in an ce an kore shi a gari, to ai ba a kyauta ba, domin kamar su wannan garin an tura musu mabarnaci kenan ko? Wasu suka ce a kama shi za a, idan an ce yunfau min al-ard, a kore shi daga ƙasa, to ƙasa Najeriya ai ƙasa ce ko? To Niger fa ita ma ƙasa ce, Kamaru ma ƙasa ce. To in ka ce ya bar Najeriya, to in je Kamaru ai nan ma ƙasa ce. Ce kuma aka yi yunfau min al-ard, to sama za a kai shi, an ce dai ba a son a gan shi a ƙasa. Wasu wani suka ce shine shugaba zai ce ya halatta jininsu, duk inda aka ga wani a kashe shi, sai ya zama kullum sai dai ya ɓoye-ɓoye. Wasu suka ce a'a, ma'anar yin min al-ard shine a kama shi a kulle. Ina fata an gane. Domin duk wanda aka kama shi aka sa shi a kurkuku, to kaman an haramta mai duk wata ƙasa sai ɗan gurin da yake. Ko baka ba ne? Wasu ma kan sa su a cikin ɗaki infiradi, mutum shi kaɗai a kama shi daga inda zai kwanta sai inda zai yi fitsari da kashi. Kaga daqat alaihi al-ardu kenan bima rahubat ko? Duk faɗin ƙasa inda aka halatta mai ya taka kawai dan wannan ɗakin da yake ciki. Kaga wannan an kore shi a ban ƙasa. Wasu wani suka ce shine abin da yafi shine a hada duka biyun, a ɗauke shi a kai shi wani gari sannan a kulle shi, domin ya ɗanɗana ɗacin kullewa da kuma ɗacin ya zamto baya garinsa. Domin yana garinsa kila za ka kai mai ziyara ko? Ina ƴan uwanshi su haɗa mai ɗan yaji da ɗan tarugu da waya a kai mai. So amma kai shi can uwa duniya, to lalle an kore shi a ban ƙasa, domin wanda yake kurkuku kamar baya duniya ne. Isa wani mawaƙi yake cewa da aka kulle su yake cewa kharajna min ad-dunya wa nahnu min ahliha falasna min al-amwati fiha wala al-mauta. Yace mu an kulle mu, mun fita daga duniya, alhali kuma mu 'yan duniya ne. Yace falasna min al-amwati fiha wala al-mauta. A nan duniya mu ba matattu ba kuma ba rayayyu ba. Yace idza jaa as-sajjadu yawman li hajatin ajibna wa qulna jaa hadha min ad-dunya. Idan mai gadin mu ya zo mana dan wata buƙata, sai mu dinga mamaki mu ce kai wannan daga duniya ya zo. Bi mana mu ba duniya muke ba, a wani guri muke. Saboda ka wannan shine ra'ayi mafi ƙarfi game da ayyun fa min al-ard. Ko dai mu ce a kama su a kulle su ko da a garin su ne, ko kuma a kai su wani gari kuma a kulle su a garin. Ina fata an gane.
So sai Imam Malik da sauran malamai suke cewa wannan zaɓi aka ba shugaba. An gane ko? Shugaba zai kalli wanda ya fi dacewa. Ina fatan gane. Amma wasu wanda suka ce a'a, ba zaɓi aka bayar ba, an kasa abin ne. Kamar Imam Shafi'i an ruwaito daga gare shi yana cewa wannan ayar an kasa ne. Idan ɗan fashi da makami ya yi kisa, ya kashe mutane amma bai ɗauki kuɗi ba, to wannan auyu qattalu kenan, wannan kashi ma an kama shi sai a kashe shi. An gane ko? Idan kuma da ya kisan kuma ya kwashi kuɗi, to za a haɗa mai bishi ma, an yi qattalu au yusallabu, za a kashe shi sannan kuma a kama shi a tsire shi. Ina fata an gane. So idan kuma tsorata mutane kawai yayi, idan kuma kuɗi kawai ya amsa amma da makami, ya nuna bindiga ya ce kawo ka bashi, amma bai kashe kowa ba, to shi ne za a auto qatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, shi wannan za a yanke hannunsa ne da haƙafarsa da saɓani. Idan kuma zuwa ya tsorata mutane, ya harba bindiga mutane suka tsorata, amma bai kashe kowa ba, bai kuma shi kuɗin kowa ba, to shi wannan abin da za a yi sai a kama shi a kulle. Ina fatan gane. Saboda wannan da aka kawo auka za auka za kamar litakhyir ne ko kuma litaqsim kenan, domin au anahu tana zuwa litakhyir, tana zuwa litaqsim. Khayr abi Qasim bi aw abhimi washkuk wa idrabun biha aidan numi. In kace au kaza au kaza, to kuri kana bada zabi. In nace kul khubzan au lahman au zubdan, to wannan au din ko dai ina baka zabi ne, in kaga dama ka ci dabino, in kaga ka ci biredi, in kaga dama ka ci nama, ko kuma a'a na kasa ne, dole ka zabi ɗaya. So malikiya sun kafa hujja da dalilai guda biyu a gurguje wanda yake nuna cewa lallai zabi aka bayar, domin au a Qur'ani takan zo da ma'anan zabi musamman a wajen hukunce-hukunce, kamar fajaza'u mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adlin minkum hada baligh al-ka'bati, sai ce au kafaratun ta'am masakin au adlu zalika siyaman li, kaga wannan zabi aka bayar da auko. Kamar fa man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'si, sai ce fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Kaga shi ma wannan an bashi zabi ne, aw sadaqatin aw nusuk, ko ya sadaka ko ya ciyar ko ya yanka. Haka wajen kafara na rantsuwa, fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum, sai ce aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Shi ma wannan zabi aka bayar. To tunda au ta zuwa Qur'ani dan a ba da zabi, so suka ce abin da yafi shi a nan shi ma mu ɗauke ta zabi aka ba shugaba. Shugaba zai ga wanne ne yafi maslaha. Kuma abin da ke ƙara ma wannan zancen ƙarfi na malikiya, idan ka ce ba haka ba to sai ka yi takadirin wani abu da aka shafi. An gane ko? In ka ce au ɗin nan ba zaɓi ba ne, to dole sai an ƙaddara wata jumla shafaffiya. To a ƙa'ida kuma idza dara al-lafzu bayna al-istiqlal wal iftiqar ila at-taqdir fal-istiqlal muqaddam. Idan aka kawo lafazi ko wata aya tana da tafsiri biyu, tafsirin farko zaka fassara ayar ba tare da ka ce akwai wani abu da aka shafe ba. Wani tafsirin kuma yana buƙatar ka ce an shafa kaza. To abin da yafi shine a ɗauki tafsirin da bai buƙatar wani abu da aka shafe, domin wannan shine asali. Domin ka ce an shafa wani abu to kai shi shigi, wa ya gaya ma an shafe? Ina fata an gane. So mun ce yanda magana shafiya suka ce in ya kashe kawai a kashe shi, to kaga dole sai mun kaddara inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan, sai mu ce an yuqattalu in qutilu. Dole sai an kaddara wannan, a kashe su in sun mene su kashe, aw yusallabu in qat, afwan laysa in qutilu, in qatalu, ko an yuqattalu in qatalu, aw yusallabu in qatalu wa akhadhu al-mal kenan ko kuma tsire su in sun kisa kuma su an ci dukiya, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, sai zama in akhadhu al-mal faqat, ko aw yunfaw min al-ard in khawwafu an-nas. Kaga wannan takdirin yana buƙatar dalili, ina fata an gane. So ma la yahtaju ila at-taqdir al-aula, tafsirin da bai buƙatar a ce an shafa wani abu an kaddara, to wannan tafsirin shine yafi fiye da tafsirin da yake buƙatar a ce kaza da kaza. Saboda haka dai arrajihu shine idan shugaba ya kama yan fashi da makami yana da zabi, zai kalla wanne ne yafi maslaha. Kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ke cewa wani zubin a kama su ma a yanke musu hannu din, a yanke kafa ɗaya, akwai lokacin da sai yafi zama maslaha.
Saboda in an kashe su, labarin nan da nan za a manta da shi, ko ba ka ba ne? Akwai wanda inda za a nemi zaɓin sa, ko da su tun yan fashin din, a ce tsakanin a je a harbe ka da a yanke ma hannu ɗaya kafa ɗaya, wanne za ka zaɓa? Wani sai zai iya zaɓen a kashe shi ya huta. So idan in ya zama an kashe su, shikenan labarin ya wuce. Amma aka yanke hannu ɗaya, aka yanke kafa ɗaya, aka sake shi yawo, to zai zama abin lura ko duk inda aka gan shi an san tsohon ɗan fashi ne. So wanda yake fashin ma in ya ga wannan, hankalin shi zai iya tashi, ce kai kafa ni ma in shiga hannu ya zama ana mun wannan. Duk inda ya je da an ga mutum da hannu ɗaya da kafa ɗaya, an san ɗan fashi. So akwai lokacin da maslaha za ta ba da cewa a kashe su, akwai sanda maslaha za ta ba da cewa a kashe kuma a rataya, a rataye, akwai sanda maslaha za ta ba da cewa a kashe a rataye, akwai kuma sanda maslaha za ta ba da cewa a kama su a kulle, gwargwadon maslaha. Ina fata an gane. Saboda wannan an bar abin gwargwadon maslaha da kuma ra'ayin shi alƙali ko kuma shugaba. Allah ce wannan shine sakamakon 'yan fashi da makami, zalika lahum khizyun fid dunya. An musu wannan hukuncin ne dan ya zama wulakanci a duniya. Ko shakka babu wanda aka kama aka kashe aka rataye, ai ya wulaƙanta ko bai yi mutuwa mai kyau ba. Ko kuma a kama shi a yanke hannu ɗaya kafa ɗaya. Yace walau fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba mai tsanani. Bi ma'ana ko da dan fashi ya gama fashin sa ba taba kama shi ba, to bai sha ba, a lahira yana da azaba mai girma. Ya kamata duk wanda suke tsorata mutane, suke kashe mutane, su san in dai musulmi ne, ya kamata a gaya musu cewa a nan duniya ba za su mutu ba sai sun wulaƙanta. Ko an yi shari'a ko ba a shari'a ba, ba sa gamawa lafiya. Saboda duk mai hankali idan zai shiga wannan hanyar, ya kamata ya tambayi kanshi mafi yawancin 'yan fashi na duniya, ya je ya nemi tarihin su ya suke karewa. Akwai wanda ke karewa da lafiya? Ko da ka yi shekara 20 kana kisa, a kurin da za ka shiga hannu. To ya kamata mutum ya tsoraci wannan wulakancin na duniya. Bai kamata musulmi mai hankali ya zaɓa ma kanshi wulakanci. To Allah ce za lallai suna da wulakanci a duniya. Kai akwai wulakancin da yafi ma kullun kana daji? Shi ma wulakanci ne ko? Ai ba wanda zai ce yana more rayuwarsa amma kuma yana daji. So wayannan da suke koma daji da bindigogi suna kashe mutane, inda suna da hankali ya kamata su tambaye kansu, dan Allah wani daɗi muke ji a daji? Daji dai babu fanka, babu wuta, babu ruwa mai kyau, ko akwai? Babu abinci mai kyau, babu supermarket, babu hotel. To ka ishi miliyan 10 kana daji, ana za ka kashe ta? Wani hotel din za ka je ka kashe miliyan 10? Kullum kana ɓoye-ɓoye. Ya kamata duk wanda yake irin wannan sana'a ya tunani. Kuma ya kamata gwamnati sun cewa in ana neman magani to a yi aiki da shari'ar Allah. Gashi yanzu muna fama da wannan bala'i, ga kuma Allah ya ce mana ga maganin su ko? So in dai ba kama kama za a ta yi ba, to duk wanda aka kama a yanke mai hukuncin da Allah subhanahu wataala ya tanada. Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. In dai ana kisasi to akwai rayuwa. Amma sai a kama dan fashi, a kama dan kidnapping, a fira da shi, amma ba za ka ji labarin ya aka da shi ba. Sai a je a yi wasa, a yi wasu kama kame, shi kenan. Wata rana in ba sa baka dan shi ya fito. To yasa bala'i kullun karuwa yake, kullun labarin zuwa yake, kullun labarin zuwa yake. Saboda ana cewa man khafa al-uqubata, man amina al-uquba asa al-adab. Duk wanda ya amince cewa ba za a mai komai ba, to zai abin da ya ga dama. Hatta operation din da suke yi, zaka ga kamar suna da tabbas din ba za a musu komai ba, suna da tabbas din ma za su yi su gama ba wanda zai zo. Yanzu abin da ya faru na jirgin ƙasar nan, akwai makoci na ga gida na ga gidan shi ma yana cikin jirgin. Har yana kwance, dan ya ce tun ƙarfe 7:20 suka ji bom ya tashi, jirgin ya tsaya ana harbe, amma ba su bar gurin ba sai wajen ƙarfe 9. Awa nawa kenan? Wajen awa 2. Awa biyun nan ba wanda ya zo. Suka harba, suka yi harbi, suka kwashe na kwasa, suka sa a mota. Bayan sun kwasa mutane sun sa a mota, su kuma sauran duk sun kwanta. A gefe, ya ce a gefen shi wajen mutum biyu aka harbi. A gefen shi yana kwance, wani na kan wani. A nan ya samu ya zaro waya ya kira gida. Muna cikin karatu aka zo aka ce mana an kama su hanyar Abuja. Mun ɗauka ma Abuja ne. Yana kwance a cikin jirgin ya kira waya ya gaya mamashi cewa a yafe musu, su sun mutu. Sun mutu.
Ya ce a gefen shi akwai ɗan sanda, saboda tsoro shi kanshi ɗan sandan ya cire kayan ɗan sandan, daga shi sai gajeren wando, bindigar yana ƙoƙarin cusa ta ƙasa kada a ganta. Ya ce yana kwance ɗan sandan yana turo mai bindiga wajen cikinsa. Ya ce ya kake turo mai bindiga ne a cikina? Ya ce to ai ban so a gani. Ya ce ka jefa ta waje mana, tunda ba za ka iya komai ba. Amma ya ce akwai taragon da akwai wani matakan tsaro da ya yi harbi a taragon. Ya ce wallahi aiki nafi ɗin ba su je wannan gurin da suka ji harbi a gurin. So galiban sukan samu tabbacin cewa za su yi su gama awa 2 ba wanda ya zo tsakanin Abuja da Kaduna. Wanda kamata ya a ce mutane da dama sun ɗauka wannan jirgin ƙasan ya'ani menene abin nan na tsira ne, kamar kowa ya tsira yin shiga jirgin ƙasa, ko za ga harbi ake an guje ma mota. So abin da muka sani a wasu ƙasashen a titin jirgin ƙasa in dai an dasa bom to kafin jirgin ya zo gurin za a mai sani. So Najeriya ba ta iso wannan na'urar ba, a ce a dasa bom a jirgin ƙasa har sai ya zo ya taka tukunna za a san da cewa abin nan ina ne, ina maganar waya da ake jirgi yanzu ya taso, a'a kai ya taso wani zai taso, jirgin ƙasa ba. Ai ya kamata ce akwai na'urar da in an sa wani abu da ba a yarda da shi ba zai ba da sanin cewa akwai matsala, jirgin ne ya tsaya, ko ba haka ba? Amma a dasa bom a ce a jirgi har sai ya zo ya taka sannan za a gane. Ya ce wallahi haka suka dinga harbi, suka dinga harbi, wasu sun kwanta, wani tsautsayi ya samu, wasu wani ya tashi saboda tsoro sai a harbe shi. Suka kwashe wanda suke manyan kujerun nan, suka kwashe suka sa su a mota, su kuma suna kwanci. Sai da suka yi awa 2 bayan sun gama kwasan mutane suka dawo suna ainihin kwashen kaya. In suka ɗauko mutum za su kai shi mota, ya ce in ya fara wani ɗange shi ko abu da sai su harbe shi. Ya ce sai wajen ƙarfe 10 sannan sojoji suka zo, bayan sun gama abin da za su yi sun wuce. Kaga wannan bala'in ya yawa. Akwai wani bawan Allah shi kuma wata baiwar Allah matashi ya ce budurwa da aka kama, suka ce sai an kawo miliyan 10. Aka kada aka raya da ƙyar aka samu aka yi musu miliyan 4 bayan an sai da abin da za a sayar, an yi karo karo, an yi bara, ba duk ba abin da ba a yi ba. Suka ce to yanzu sai an kawo mashina sababbi guda 2, mashina kuma kowanne 350,000. Aka kada aka raya suka ce wallahi sai an kawo mashinan. Aka waya da yarinya ta ce lafiya kalau ba sa taɓa ta, saboda yarinya mahaddaciya Qur'ani ce. Aka ce ga mashin ɗaya an siya, suka ce sai an kawo bin. Aka je aka nemi rance aka kawo mashin biyu, suka ce to za su sake ta. Abin takaici shuru, yarinya ta dawo bata dawo ba, inda suka ce a je gurin ba a ganta ba. Ƙarshe aka kira wanda aka sake tare, suka ce gaskiya ba su sake ta ba. Sai yarinyar da kanta ta kira wa take cewa sun mata aure, wai sun aurar da ita. Ta ce wallahi haƙƙunshi suka mata da wasu abubuwa nasu na al'ada, wai sun aurar da ita shikenan. Na ce to a cikin gari suka kai ta, wani ƙauyen aka mata aure? Aka ce a'a, ai ba su kai ta gari ba, a dajin dai suka aurar da ita. Kaga wannan bala'in ya kai bala'i. So kuma cikin mu ba wanda yake tunanin cewa a koma a gwada shari'a musulunci mana, ko ba ka ba ne? An gwada tsarin baturan, an gwada, an gwada, an gwada, duk tun da muka sami yanci muke wannan tsarin, amma kullun abubuwan su lalacewa suke. Amma ba wanda zai tunanin cewa ya kamata a koma a yi tsarin Allah, a bi tsarin Allah, mutanen nan duk wanda aka kama a mai wannan hukunci. Allah sauƙi. To Allah ce walahum fil akhirati azabun azim. Malamai suka ce wannan ya nuna cewa dan fashi da makami ba kamar sauran laifuka ba ne. Duk wani laifi da mutum ya in aka mai haddi a duniya to haddin ya zama mene? Ya zama kafara. In mutum ya zina aka kama shi aka mai haddin zina, to laifin ya riga ya tafi. A lahira kuma ba za a ce ana bin shi bashin ya yi zina ba. An gane ko? Idan sata mutum ya irin sata ta ka saci abu ka guje, mutum ya sata ya ruga a guje, shi ma wannan aka kama shi aka yanke mai hannu, shi ma magana ta kare. A lahira Allah bai neman shi da kuma laifi. Alhaddu kafara. Amma wanda suka ce banda dan fashi da makami, shi sai Allah ya ce zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Bayan an musu azaba a duniya, an musu uquba, sun wulaƙanta, to a lahira kuma suna da azaba mai raɗi. Watan a saboda munin wannan aikin nasu, ko an musu haddi a duniya matuƙar ba su tuba to sai kuma sun wulaƙanta a lahira. Allah kiyaye mu. Sai Allah ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim. Sai dai wanda suka tuba kafin ku samu dama ku kama su. Idan mutum dan fashi ne sai da kanshi ya kawo kansa ya ce ya tuba, ba kama shi aka yi ba, shi da kansa ya kawo kanshi wajen hukumar tsaro ya ce ya tuba, ya daina wannan abin da yake.
So wannan su za a gafarta musu, ba za a musu komai ba. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai Allah ce fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ku sani Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Wannan ta'aridi ne na cewa tunda sun tuba to za a gafarta musu, domin da ba za a gafarta musu ba zai ce inna Allaha ghafurur rahim. Saboda duk dan fashin da ya kawo kansa ba kama shi akai ba, to ba a da dama kuma a ce za a mai wani abu a tsari na musulunci. Ka ce ai dama an daɗe ana neman ka, matuƙar ba a samu dama an kama shi ba sai da ya kawo kansa. To shi sa Allah ya rufe ayar da cewa fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. A Qur'ani zaka ga ko da yaushe akan gabatar da gafara akan jin kai. Wallahu ghafurur rahim, inna Allaha kana ghafurar rahima. So luga ta Qur'ani duk wata kalma da kaga an gabatar akan wata to akwai hikima. Malai suka ce abin da sa ake gabatar da gafara akan rahama, ita gafara salama ce, ita kuma rahama ganima ce. Wassalamatu muqaddama ala al-ghanima. Gafara tana ba da ainihin alamun cewa ka kuɓuta daga dukkan wani matsala da dukkan wani sharri da laifi yake haifarwa. Mun san laifi yana da matsaloli iri-iri ko? To aka ce Allah ya gafarta, to ma'anan gafara da larabci shine an lulluɓe laifin, sannan kuma an kare ka daga sharrin laifin. Kamar mutum ne ya sa hular kwano, kaga hular kwano ana ce mata al-ghafr ko al-mighfar. In mutum ya sa ta, aiki biyu take mai. Aiki na farko tana lulluɓe kan ba za a gan shi ba. Aiki na biyu kuma tana kare kan daga dukkan wani matsala da cutarwa. An harbo dutse to ba za ta same ka ba, ko ba ka ba ne? So Allah aka ce Allah ya gafarta zunubi, to ya lulluɓe laifin kuma ya kare mutum daga sharrin da laifin zai iya haifar mai. Kaga ya zama salama kin samun kuɓuta daga matsaloli. Ita kuma rahama samun ganima da samun alkhairai. To kaga mutum kullum ana gabatar da kuɓuta daga sharri kafin samun mene? Kafin samun ganima. Dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Tun kuɗa barna da matsala shi ake gabatarwa kafin ka jawo amfani. To ita rahama tana kawo amfani ne da alkhairi, ita kuma gafara tana tunkuɗa sharri. To yasa kullum ake gabatar da tunkuɗa sharri shine gafara akan rahama, wanda shine jawo alkhairi da amfani. Allah ya mana gafara. Sai Allah ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة.
Na'am.
وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah ta hanyar kiyayar abin da ya haramta da kuma aikata abin da ya wajabta. Wannan shine tsoron Allah. Wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi wasila zuwa gare shi. Wasila shine alqurba, kusanci. Ku nemi kusanci zuwa ga Allah. Akan ce wasila ana nufin qurba, kamar yadda Ibn Abbas da Mujahid da Abu Wa'il da Hassan suka ce. Qatada yakan ce ay taqarrabu ilaihi bi ta'atihi wal amal bima yurdihi, shine wasila. Ku nemi kusanci da Allah ta hanyar yi mai da'a da kuma haiki da abin da zai yarda da ishi, shine wasila. A Imam al-Jauhari cikin littafin shi Sihah yana cewa al-wasila ma yutaqarrabu bihi ila al-ghayr. Duk abin da zaka yi dan ka samu kusanci da wani, wannan shi ake cewa mene? Wasila. Wannan shine ma'anar wasila da farko, kuma a nan shi ake nufi. Ku nemi kusanci da Allah subhanahu wataala ta hanyar yi mai ta'a, ta hanyar yi mai biyayya. Duk lokacin da ka bauta ma Allah, ka kaɗaita shi da tauhidi, ka yi ayyukan alkhairi, to wannan aikin zai ƙara samu, zai sa ka samu kusanci da mene? Da Allah subhanahu wataala. So amma kuma wasila tana da wata ma'ana ta daban. Akan ce wasila ana nufin almanzila wa daraja, matsayi da daraja, shi ma akan ce mai wasila. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu roƙa masa ko? Yake cewa idan an ji kiran sallah, idza sami'tum mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqul ko? In kun ji an kira sallah, to ku faɗi abin da mai kiran sallan yake faɗa. Summa salullaha liyal wasilata ko? In an gama kiran sallan sai ku roƙa mun Allah ya bani wasila. Me wasila? Yace fa innaha darajatun fil janna. Wasila wata daraja ce, wani mataki ne, wani matsayi ne aljanna.
La tanbaghi illa li 'abdin min ibadillah wa arju an akuna ana dhalika al-'abd. Shine mafi kololuwar guri a aljanna. Daga al'arshi sai wannan gurin. Yafi ko ina daraja. Kuma Allah ya yi tanajin wannan gurin ga mutum ɗaya cikin bayinsa managarta. To sai manzo Allah ce ina fatar in zama ni ne zan samu wannan gurin. Ina fata an gane. Saboda idan an kira sallah ku taya ni roƙon Allah wannan gurin. Manzo Allah ce duk wanda ya roƙa mai Allah wasila to shi kuma zai cece shi ran tashar kiyama. Kun ga ashe neman matsayi a lahira ba laifi ba ne ko? Eh, a duniya ne ba so ka nemi matsayi. Sai dai in an jarabe ka da shi, shi matsayi da ɗaukaka a duniya jarabawa ce. Ba so mutum ya neme ta. Sai dai Allah ya jarabe shi sai ya ƙoƙari ya ga ya kiyaye ta. Amma a lahira ana so ka nemi matsayi. An gane ko? Kai burin ka fi kowa a lahira in zai yi ba laifi ba ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda Allah ya mai alƙawari zai fi kowa. Amma duk da haka sai ya ce a roƙa mai alwasila. Kun ganin alwasila ana nufin wannan matsayin kenan ko? Amma a wannan ayar abin da ake nufi da wasila shine kayi wani aiki, kamar da Ibn Taymiyyah ke cewa fa jima'ul wasila allati amara Allahu al-khalqa biha huwa at-tawassul ilayhi bittiba'i ma ja'a bihi ar-rasul. A dunkule dai wasila wanda Allah ya ce a neme ta shine bin Allah ta hanyar bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yace wala wasilata li ahadin ila Allah illa bidhalika. Ba wanda yake da wata hanya, wani dabara, wani shortcut da zaka yi ka samu kusanci da Allah sai ta hanyar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dabarun da zaka yi, in dai kana neman kusanci da Allah ne, to wallahi sai ka ba annabi. Duk wani wanda ka riƙe, kullu turqi masduda, duk wata hanya da ka sani da ake so a kai zuwa ga Allah, to wallahi a tushe take. Sai ka yi tafiya mai tsawo sai ka je ka samu an doda hanya a lokacin da kila ba za ka iya dawowa ba. Hanya ɗaya da ake samun wasila zuwa ga Allah, kusanci zuwa ga Allah, muƙami da daraja a wajen Allah shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da imani da Allah da kaɗaita Allah da tauhidi. Ina fata an gane. To wannan shine asalin wasila. So kuma akan ce wasila a yare na shari'a ana nufin neman ainihin wasila da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa lafazin wasila yana da ma'anoni guda biyu da ittifaqin malamai na sunna. Akwai ma'ana ta kuma wanda wasu suka kirkira suka sanya mata. Ma'ana ta farko shine kayi tawassuli, ka nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar imani da aiki na ƙwarai da tauhidi. An gane ko? To wannan ma'ana ce mai kyau. Sai ma'ana ta biyu, ka nemi wani abu amma kai tawassuli da addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi maka idan yana raye kenan, ko kuma wani bawan Allah cikin bayan Allah na ƙwarai, shi ma wannan wasila ne. To wannan su ne ma'anonin da aka sani. Amma sai wasu 'yan bid'a suka kirkiri wasila da ma'anar ka roƙi Allah da alfarmar annabi, ka ce Allah ka bani saboda jahin annabi. So wai ce wannan abin sahabbai ba su yi shi ba kuma ba su san shi ba. To tunda ba su yi shi ba, ba su san shi ba, ya zama ba addini ba, ko ba ka ba ne? Domin duk abin da ba su yi shi ba su san shi ba, ba addini ba ne. Domin su ne almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka koyi addinin gaba ɗaya a hannunsa. To ba zai yi abin da ba su san shi ba ya zama addini. Ba su san cewa su roƙi manzon Allah ba ce da alfar bijahi rasulillahi, ba su san wannan ba. Shi sa Umar bin Khattab lokacin da aka rasa ruwa a garin Madina, sai ya ce ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, da idan ba mu da ruwa mukan yi tawassuli da manzon Allah sai ka ba mu ruwa. To yanzu kuma manzon Allah baya ne, sai yanzu muna tawassuli da amminsa. Ma'anar tawassuli da idan babu ruwa wa ake cewa ya roƙi Allah? Manzon Allah ko? To yanzu kuma baya ne. To yanzu muna roƙonka ga amminka nan, ammin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam zai roƙa mana ruwa a ba mu ruwa. Sai ya sa Abbas ammin manzon Allah sai ya roƙi ruwa. Kaga yanzu an yi tawassuli ne da addu'arsa ko? Ba da jahin ba. Inda jahin annabi ne, jahin annabi yana nan ko yana da rai ko bai da rai ko? So amma tunda ana roƙon Allah ne da addu'ar annabi, to wannan ba zai yi ba sai manzo Allah yana da mene? Yana da rai. To shi manan faftagu ilaihi alwasila. Allah ce wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi, ku yi ƙoƙari a hanyar Allah. Jihadi ya ƙunshi duk wani ƙoƙari da zaka yi wajen taimakon addinin Allah ko taimakon ko kusanci zuwa ga Allah. La'allakum tuflihun, ko ka samu babban rabo. Na'am, sai Allah ce
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه.
Na'am.
لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم.
Na'am.
ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Allah subhanahu wataala ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah a nan duniya, law anna lahum ma fil ardi jami'an fil akhirati, inda suna da nasu ne ma fil ardi jami'an, abinda ke ban ƙasa gaba ɗaya nasu ne an tashar kiyama kenan, wa mithluhu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi. Ashe duk abin da yake duniya nasu ne da irinsa ninkin baninki, a ce duk nasu ne, me za su da shi? Liyaftadu bihi, dan su fanshi kansu da wannan dukiyar, min azabi yawmil qiyama, da azab daga azabar ranar tashar kiyama, su ba da dukiyar gaba ɗaya su ce a amsa a ƙyale su. Allah ce ma tuqbila minhu, wallahi ba za a amsa daga gare su ba. Walahum azabun alim, su dai suna da azaba mai raɗaɗi. Duk abin da mutum zai bayar bisa kaddarawa, domin wannan an yi shi ne bisa kaddarawa, domin ran tashar kiyama ba wanda zai tashi da kwabo ko sisi, kowa zai tashi bai da ko sisi. Dukiyar da ya samu ya barta a nan. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Tun a nan duniya da mutum ya mutu kafin ma kiyama zai tafi kabari ba ko sisi. Tsoron tashar kiyama dan linkafa din ma da aka sa mai kafin kiyama ya dagargaje, haka zai tashi kama khalaqahu Allah, ko takalmi babu ko kaya babu, balantana ma wai ya ce zai ba da wani abu. To amma dai zai yi burin ina ma a ce zai iya ba da duk abin da yake cikin duniya inda nashi ne dan ya fici kansa. A duniya ne yake da beli ko? Amma lahira in mutum ya je lahira yana kafiri babu beli. Allah ce ma tuqbila minhu walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Anas dan Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yuja'u bil kafiri yawm al qiyamah, za a zo da kafiri ran tashar kiyama. Fa yuqal, sai a ce mai ara'aita law kana laka mil'ul ardi dhahaban akunta taftadi bihi, ka ba mu labari inda bisa kaddarawa a ce kana da ka mallaki cikin duniya, cikin ƙasa na zinari, duk naka ne. Kaga biliyan ba iyaka kenan ko? Zai yi ka ba da shi dan ka kuɓuta daga wuta? Zaka iya fansan kanka ko zaka kuɗin sun yawa? Fa yaqulu na'am, sai ce tabbas inda yana da shi zan bayar. Sai a ce mai aiko kad su'ilta ma huwa aisaru min zalika, aiko an tambaye ka abin da bai kai wannan ba ka ki bayar. A duniya cewa kai kawai kada ka hada Allah da kowa. Kaga wannan bai kai tsadar misali a gurin ka sun da kake duniya bai kai tsadar zinari ba cikin ƙasa. Amma yanzu kuma kana burin ka ba da cikin ƙasa na zinari. To wannan ita ce ake cewa mu'adala ajiba, wanda ya kamata duk mai hankali ya lura da wannan, ko da cikin musulmi dama ce Allah ya ba mu. A nan duniya Allah ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ko ƙwayar zarra kai na alkhairi to zaka gan shi. Bisa kaddara ina akwai ƙwayar zarra ka ɗauka ka bayar, ka ce ka bayar ne dan Allah, Allah zai amsa. In ka ba da tsagin dabino fi sabilillah, Allah zai amsa. Duk kankantar abu in ka bayar Allah zai amsa, domin ana fagen aiki ne. Amma in ka bari fagen aiki ya wuce, aka zo fagen sakamako, to ko cikin ƙasa na zinari ka bayar ko ba a so. Ya kamata ka bayar lokacin da ake so ko? Amma mafi yawancin mutane ba sa bayarwa da tunanin bayarwa sai lokaci ya mene ya ƙure. Sanda ake amsa din sai suke bayarwa, sai su riƙe, sai an daina amsa su ce kuma gashi za mu bayar.
Ko mutuwa ta zo mutum zaka ga sai yayi burin laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin, ina ma dan daga min kafa a jinkirta ni zuwa ga wani ajali dan kadan, fa asaddaqa in yi sarka. Yana cin abin da kafiri yake buri ko marowaci zai ga dukiyar shi gashi ya batta, zai batta gaba ɗaya, kuma za a mai hisabi akan ta gaba ɗaya. Babu abu mai takaici game da dukiyar da mutum ya tara, ya batta gaba ɗaya a tambaye shi akan ta gaba ɗaya, kaga bai ci ba kuma ya amsa amsa. Masu ci daban, mai ba da amsa mene daban. To ya kamata mai gaggawa a lokacin da muke fagen aiki mai aiki, ba sai fagen aiki ya wuce ba mu ce a ba mu dama. Galiban mutane haka suke, hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un, sai mutuwa ta zo mutum ya ce a maida ni, rabbana akhirna ila ajalin qarib, a ce a awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. To ai ba mamaye ku ba, ai an ba ku dama, an raya ku gwargwadon lokacin da ya kamata mai tunani ya tunani. Manzala ce duk wanda Allah ya jinkirta mai ajalin sai shekara 60 to an yanke mai uzuri, ya samu lokaci, isasshen lokaci da zai tunani. Saboda haka a nan duniya ana shela ina a kawo naira 10 ma Allah yana so, ba dan yana buƙata ba, a dan a aje ma abin kasa maka, ko mun kankantar abu in ka bayar za a amsa. Sai mutum ya ƙi bayarwa, sai ran da aka ce an rufe ƙofar bayarwa kuma sannan zai ce kuma zai bayar da gaba ɗaya, a ce ba a so. Allah ce yuriduna an yakhruju minan nar, kafirai suna son, suna burin su fita daga wuta. Har yunkuri suke, an ce idan wuta ta ɗaga su ta sama da su, sai su ga kamar za su sun je bakin ƙofa, kamar za su fito, amma mala'iku suna da gudumu a bakin ƙofa. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, duk sanda suke niyyar su fito daga wuta sai mala'iku su mai da su. Ba ma wuta ba ta lahira, ko kurkuku aka kai mutum bai sai gudu ba, ko ba ka ba ne, saboda katuwar katanga da aka yi, to ballanta na wuta ba yanda mutum zai yi. Wannan a matakin farko ne ma, a matakin farko ne zaka ga ana wannan yunkurin, amma akwai lokacin da ba wanda zai isa, kowa ma ya riga ya abin nan. Daga sanda Allah ce iksa'u fiha wa la tukallimun, kada wani ya ƙara magana, to daga ranar ba wanda zai ƙara cewa wani abu. Allah ce yuriduna an yakhruju minha wa ma hum bikharijina minha, su ba masu fita daga wutar ba ne. Allah kiyaye mu. Walahum azabun muqim, suna da azaba mai zarcewa, dawwamammiyar azaba, azabar da ba ran da za ta kare. Aka ce idan da 'yan wuta za su ji labarin cewa an musu hukunci za su zauna a wuta gwargwadon ƙwayar tsakuwa ta ban ƙasa, to da za su yi murna, domin duk abin da aka mai iyaka zai kare. A ce kullum za a dangwalo ƙasa haka, sai a ga nawa aka dangwalo, to duk ƙwaya tsaya tsakuwa ɗaya to shekara ɗaya kenan. To tun da dai ƙasa aka ce insha Allah wata rana ana dangwalowa, a dangwalo, a dangwalo, wata rana sai ta kare, domin duk abin da yake da iyaka zai iya karewa. To amma Allah ce wa ma hum bi kharijina minan nar, ba za su taba fita daga wuta ba. Allah kiyaye mu. So amma wannan umumin ya shafi kafirai dan ya ce innal ladina kafaru, ko wanda suka kafirta. Amma abin da Ahlus sunna suka yi ijma'i akai shine cewa wanda ya shiga wuta saboda sabon Allah amma yana da imani, yana da musulunci, to wannan baya dawama a wuta. An gane ko? Eh, manzo Allah ya tabbatar cin hadisi mabambanta cewa duk wanda yake da imani to akwai ran da zai fito. So amma da shi musulmi bai mai hankali ba zai yi burin ma ya shiga wuta ba, ballantana ya fito ko? Ya yi burin kawai kai ya shiga wutan, dan wutan ba ta da daɗi. Ko na minti ɗaya ba za ka iya haƙurin wuta ba, ballantana a ce kwana ɗaya. Kuma kwana ɗaya a lahira kamar kwana 1000 a duniya ne. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Kwana ɗaya a gurin Allah da lahira kamar shekara 1000 ne a irgakku. Sau aka ce mutum zai kwana 7 a lahira a wuta, shekara 7,000 ke. So amma dai akwai da zai fito matuƙar akwai imani. Eh, Allah subhanahu wataala zai ba annabi dama ya ceto. Zai ceto mataki na farko, mataki na biyu, mataki na uku.
Za a ce ya je ya ga duk wanda yake da imani kuma yake sallah a fito da shi. Aka ce za a gane musulmi ne da alamun sujjada, domin Allah zai haramta ma wuta ta ci duk inda mutum yake sujjada. In mutum yana sallah to wuta ba za ta ci wannan gurin ba da goshi da hannu. Isa wasu malamai suka ce wanda baya sallah shi ba musulmi ba ne. Saboda za a gano su da alamun sujjada, za a fito da su, a ƙara komawa a fito da masu imani gwargwadon ainihin girman dinari. Har na ƙarshe manzo Allah zai ce ya rabbi i'dhan li fi man qala la ilaha illallah. Na ƙarshe ya Allah ina roƙo a bani izini in ceci wanda ya taɓa fito cewa la ilaha illallah. In dai ya mutu a kanta, ya yadda babu abuta da gaskiya sai Allah, da gaske ki ba munafiki ba ne, to ina roƙon a cece shi. Sai Allah ce wa izzati wa jalali wa kibriyai la ukhrijanna minha man qala la ilaha illallah. Allah zai rantse da izzarsa da waye sai ce lalle yau kam duk wanda ya taba cewa la ilaha illallah to yau ba zai kwana a wuta ba. So wannan abin da ya shafi musulmai kenan, amma kafirai ba za su fita ba. Allah kiyaye mu. Ba za mu tsaya ne insha Allah, sai Allah kai mu gobe. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuma kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana.